Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda muke gayyato 'yan jaridu waɗanda suka yi gwagwarmaya a harka ta jarida domin tattaunawa da su tare da ba su dama domin jin tarihin su da irin gwagwarmaya da suka yi, wato tun daga farko abin da ya sa suka shiga aikin da kuma irin hoɓɓasa da suka yi a cikin aikin. A wannan rana ba baƙo muke da shi ba, a ɗan cikin gidan ne kamar yadda sunan shirin yake, 'Yar Cikin Gida. A mujallar Matashiya, wato za a ce dai ta yi babban kamu a cikin gidan saboda shi ma ɗan mujallar Matashiya ne, wanda kuma ya ba da gudunmawa sosai a cikinta. Amma kafin ba za dai ma ku ji sunansa daga bakina ba, zan bar ku da shi domin ya sallama a gare ku tare da gabatar da kansa zuwa gare ku. Barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum. Barka dai. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. Kuma sunana Abubakar Balarabe Ƙofar Na'isa. Ni ma dai ɗan cikin gidan ne.
To, ya faɗa muku sunansa dai, amma bai faɗa muku a matakin da yake a yanzu ba, kuma yana da kyau dai a ce ka faɗa domin masu kallo su san dai da wanda suke tare a halin yanzu.
Gaskiya ne.
Yadda za a san cewar idan aka kalli baya, aka kalli mataki da ake a yanzu, wato za a ga an samu ci gaba.
Na'am. To, kamar yadda na faɗa da farko, sunana Abubakar Balarabe Ƙofar Na'isa, kuma yanzu ina kan matsayin babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na musamman akan kafafen yaɗa labarai na cikin gida da kuma na waje.
To alhamdulillah, to ai yafi. Gara masu kallo su tabbatar da wanda suke tare da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
A bisa al'adar shirin, wato yakan so ya ji takaitaccen tarihin mutum kafin mu kai ga irin gwagwarmaya da aka yi a yayin da ake gudanar da aiki.
Na'am. To alhamdulillah, kamar kowane lokaci dai idan na tashi ba da tarihi na rayuwata musamman a taƙaice, nakan ce an haife ni ranar 2 ga watan Fabrairu a shekara ta 1974.
Na'am.
Kuma na yi karatuna na firamare a Ƙofar Na'isa Firamare, na tafi sakandare ta Sharaɗa. Yanayi na rayuwa da mutuwar mahaifi ban ƙarasa a nan ba, na tafi Kaduna, a nan na ƙarasa karatuna, na kuma dawo nan Kano na ci gaba da karatuna a wata makaranta da take bayar da horo na aikin jarida a ƙarƙashin hukumar ilimin manya da take Goron Dutse, wato News Reporting and Photography Training Center.
Na'am.
Daga nan na ci gaba zuwa jami'a da na je jihar Lagos.
Na'am.
Nan na sami babbar diploma ɗita. Na sake dawowa nan Kano, na sake shiga makarantar koyar aikin shari'a ta addinin Musulunci wato legal, inda na sami babbar diploma nan ma a matsayin wato Hausa, Islamic and English.
Na'am.
Sannan kuma daga baya akwai ƙirƙirar wani fanni da aka yi na koyar da wato karatun aikin jarida a dai wannan makaranta ta legal.
Na'am.
Wanda mu ne muka kusan in ce ina ɗaya daga cikin waɗanda aka yi ta ƙoƙarin ya za a yi a ƙirƙiri wannan tsarin. Kuma da Allah ya tabbatar da shi aka ƙirƙira ɗin, sai na ce to wannan garaɓasa ba za ta bar ni a baya ba. Ni ma sai na kasance ɗalibi daga cikin wannan ɗalibai da za a fara wannan karatu a wannan kwaleji.
Na'am.
Na kasance na shiga cikin wannan jerin, kuma shi ma Allah ya sa muka gama. To wannan dai kusan shine a taƙaice cikakken tarihin rayuwa baya ga karatu da muka samu na Alkur'ani da Islamiyya duka a nan makarantar Malam Muntari da take unguwar Ƙofar Na'isa, Lokon Maƙera.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To kamar yadda kai bayani, gashi kai tsaye ma kusan duk karatuttukan da kai a karatu ne wanda ya danganci aikin jarida.
Na'am.
Shin dama kana da sha'awar ne ko kuma a karatun ne ya sa maka sha'awar aikin?
Eh to, aikin jarida kusan idan da gado zan ce gada na yi. Domin Mahaifina kafin Allah ya masa rasuwa, Amin, ya yi aiki ne tun daga farkon rayuwarsa har ƙarshen sa a aikin jarida.
Allah ya ji kansa. Na'am.
A tun wancan lokaci na baya, shekaru kusan 35 ko zuwa 40 da suka wuce, a ƙwaryar municipal, wanda dukkan ƙananan hukumomi yanzu da muke da su guda takwas, kusan a ƙarƙashin ta yake, shine zonal information officer a lokacin.
Na'am. Wato na rukuni na tsaki.
To yauwa, eh, wato shine shugaban kula da wannan sashen birnin Kano da kewaye na jami'in yaɗa labarai na wannan yanki.
Na'am.
Bana mantawa, kafin Allah ya karɓi rayuwarsa, an masa transfer zuwa ƙaramar hukumar Jahun, lokacin tun Kano tana haɗe da yauwa da Jigawa.
Na'am. Haɗe da Jigawa.
To wannan transfer, Allah dai ya kawo ajali, to amma wannan transfer kusan ita ce ajalin da ya kawo masa lalura ta hawan jini.
Na'am.
Satinsa ɗaya da komawa sai kuma ya samu wannan lalura wanda ya kwanta rashin lafiya, kusan bai tashi ba har Allah ya karɓi ransa. To kusan wannan shi ya cusa min sha'awa na ganin cewar to ya kamata, an ce kyan ɗa ya gaji ubansa.
Na'am. Gaskiya ne.
Na ga cewar to ya kamata ni ma na yi hoɓɓasa wajen ganin cewar na kwaikwayi wannan tsari da wannan tafiya ta aikin jarida kamar yadda mahaifina ya koma ga mahaliccinsa a kanta.
To, a wace shekara aka fara gudanar da wannan aiki?
To Allah cikin ikonsa, da kasuwanci nake. To daga baya da ɗan kasuwa ne ni kafin, amma duk harkar kasuwancin da na yi, na yi wannan karatu na aikin jarida.
Ɗan kasuwa ne kafin ɗan jarida. Na'am.
To Allah bai sa na fara aikin ba sai a shekara ta 2007, lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau.
Na'am.
To a lokacin na ga ya kamata a ce na fito na fara bayar da gudunmawa ta aikin jarida. Wanda na fara aikin a shekara ta 2007 a gidan rediyon jihar Kano.
Na'am. To, daga gidan rediyon jihar Kano misali akwai ɓangare daban-daban da kai aiki a ciki ko kuma a ɓangare ɗaya kake, a wane ɓangare ka zauna?
Na'am, akwai ɓangarori daban-daban da na fara aiki a gidan rediyon jihar Kano. Da farko na fara da ɓangaren taskar labarai.
Na'am.
Ina reporter a cikinta, muna yi tare da A shekara ta 2007 muna yi tare da Hajiya Maryam Baba Yaro.
A shekara ta 2007. Na'am.
Muka zo ne mata reporter, ita tana matsayin producer presenter. Muna nan muna nan sai gogewa ta ci gaba. Sai na samu matsayin tana sakan min program ɗin. Bayan reporting da nake yi a program ɗin, sai ya kasance ma ina presenting.
Na'am.
Za ta yi producing, yauwa, bayan ta shirya, ni kuma zan gabatar bayan ɗauko rahoto da nake a cikin program ɗin.
Wato kana gabatar da bayan kawo rahoto. Na'am.
Ba na taɓa mantawa, satin farko da na fara yin gabatar da shirin, sai wata dama ta samu.
Na'am.
A lokacin akwai Alhaji Gali Sadiq, shine shugaban gidan rediyon. Sai da ni da wasu 'yan uwana su Salisu Hassan Gama, su Sani Musa Ƙofar Wambai, su Furera Umar Giginyu, su akwai Zulaiha Abubakar Kibiya da dai sauransu.
Na'am. Na'am.
Wajen mu shida sai aka haɗa mu aka ce za a tura mu course zuwa Legas. Akwai wata babbar kwaleji da take horar da 'yan jaridu wacce take ƙarƙashin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon tarayyar Najeriya.
Na'am.
A lokacin ne muka tafi jihar Legas can Eko, muka je a Shagulle muka ɗauko wannan course ɗin, basic journalism ake kiran course ɗin.
Na'am.
To haka muka je muka shafe Yauwa, tsantsan aikin jarida yadda ake koyarsa.
Wato tsantsar aikin jarida.
Domin wannan kwaleji ko da a ce a masters ne da kai akan mass communication, to idan ka shiga wannan kwalejin, ajiye wannan karatun naka kake yi, kake ɗaukar sabon karatu, domin komai practically ake nuna shi a aikin jarida.
Ka zo. Na'am.
To haka muka je muka fara wannan karatu, sai da muka yi wata 9 ba mu dawo nan Kano ba.
Na'am.
Muka koyi wannan karatu muka sake dawowa a gidan rediyo. Da muka dawo sai aka tura ni ɓangaren translation, wato fassarar labarai.
Na'am.
Ban koma ɓangaren taskar labarai ba, sai na koma ɓangaren translation.
Tunda an je an goge.
Yauwa, an samu goguwa, yauwa, na yanayin aikin. To ana nan ana nan, bayan wannan fassara da na yi sai kuma na sake koma ɓangaren taskar labarai a matsayin wanda zai dinga shiryawa ya kuma gabatar da ita. A ci gaban da na sake samu a lokacin kenan.
Na'am.
To muna nan muna nan kuma sai aka ɗauke ni daga ɓangaren taskar labarai dai, Sai aka maida ni ɓangaren shirin siyasa wanda ake kira Iya Ruwa Fidda Kai. To a nan nake reporter kuma researcher, sannan mai dukkan wani kawo abubuwa wanda zai kawo ci gaba na harkar siyasa, musamman a cikin shi wannan shiri na Iya Ruwa. To wannan shine dai iya matsayin da na riƙe a gidan rediyo har daga lokacin kuma a shekara ta 2011, bayan Allah Subhanahu wata'ala ya bawa mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso nasara da shi da Abdullahi Umar Ganduje, gwamna da mataimaki kenan, sun ci zaɓe. Kwana 2 da cin zaɓensu sai aka tura ni gidan mataimakin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Gidansa ko ofishinsa?
A gidansa kafin a yi rantsuwa. Bayan an yi zaɓe, a al'ada ta gidajen rediyo na gwamnati mai zaman kanta da talabijin, idan an yi zaɓe akan tura wakilai na waɗannan kafafen yaɗa labarai guda biyu da muke da su, wato Rediyo Kano da ARTV, sai a ce su dinga ɗauko abubuwa na activities ɗin su waɗannan zaɓaɓɓu kafin a yi rantsuwa. Yawanci za ka ga 'yan taya murna ne su suka fi zuwa. To irin wannan haka muka dinga ɗaukowa. Ni dai a matsayina a lokacin na wakili na gidan rediyon Kano a gidan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai da na shafa wata guda cir, kullum sai na ɗauko rahoton baƙi da suke zuwa, yauwa, suke yi masa taya murna na wannan matsayi da Allah ya bashi. To haka muka dinga yin wannan. Shi ɗan uwana Hassan Musa Fage yana gidan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ni kuma ina gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin a lokacin tarihi ne bana mantawa, kwana 2 da cin zaɓen Kwankwaso da Ganduje a shekara ta 2011, gidan rediyo sai suka sha'afa da cewa ana irin wannan abun na al'ada na tura wakilai waɗannan gidajen waɗanda suka ci zaɓe. Sai na sami shugaban sashen labarai wanda a nan nake, Allah ya gafarta masa, Sula Magaji Beli. Sai na ce, a ranka ya daɗe, kafa ku yi laifi, gashi an zo an yi zaɓe kuma an ci zaɓe, amma har yanzu ba ku tura wakilai da ake turawa gidajen waɗanda suka ci zaɓe ba a matsayin gwamna da mataimakin gwamna. Sai ya riƙe baki ya ce, kai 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 kai. To da yake yana da ɗan barkwanci, ya ce, ka ji ja'iri. Sai ɗan da kiwi na haka a kafaɗa, ya ce, wallahi mun manta, bari in sauri in je in gaya wa MD. To haka ya tafi da sauri ya je gaya wa Alhaji Gali Sadiq. Nan da nan aka kirawo management meeting, aka zo aka zauna, aka ce to ya za a yi, aka tantance waɗanda ya kamata a tura. To a lokacin da ni da Hassan Musa Fage duk muna cikin wannan shiri na Iya Ruwa Fidda Kai na siyasa. Sai aka ce, ah, to tun daga waɗanda suke ɓangaren siyasa a gidan rediyon, a tura su mana su je su wakilce mu a waɗannan gidaje. To sai aka tura Hassan Musa Fage gidan gwamna, ni kuma sai aka tura ni gidan deputy.
To kafin mu je ga wato nasarori ko kuma ƙalubale, bari mu dan karɓi saƙon talla. Masu kallon mu, shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo, wanda muke tattaunawa da wato Abubakar Balarabe Kofar Na Isa, wato babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano akan kafafen yaɗa labarai. Za mu dan karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai dora.
Assalamu alaikum, sunana Hawwa'u. Muna da marar lafiya, sunan shi Sani, mahaifinsa ya rasu. Da al'umma Annabi muna neman taimako. Yaro na ne bai da lafiya, wala an sassare shi, har an fida mishi gefen kan nashi, wannan bukan kansa. Yanzu muna neman taimako. Yanzu wannan watan, ƙarshen wannan watan da muke ciki, za a koma a maida mishi kokan kansa. Muna neman 720,000. Yanzu mun samu wanda ya kama 20,000. Na Allah muna neman taimako wurin al'umma Annabi. Yaron maraya ne, shi yake taimakon mu. To kuma ga halin da yake ciki, a taimaka mana. Mu kuma a gidan haya muke yanzu. A gidan hayan da muke ma, mu yanzu da kanmu ma ana bin 30,000 yanzu ma ake bin mu kuɗin haya. Wanda ya taimaka mana 20,000, an gode, Allah ya sa albarka. Kuɗin sun zo gare ni, na gode, Allah ya sa albarka.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya Ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya, domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimirin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu je sa wato mu karɓi saƙon talla, ka yi maganar cewar ka zauna a ɗakin taskar labarai. Ɗakin taskar labarai wato labarai ake kawowa na al'amuran yau da kullum, labarai na ban al'ajabi, labarai na wato ban dariya da makamantansu.
Na'am. Gaskiya ne.
Bisa al'ada ta aikin jarida, akan iya wato fuskantar abubuwa da dama wajen ɗauko labari ne ko kuma wajen gabatar da labarai. Menene ƙalubalen da ka taɓa fuskanta ko ka taɓa wato zuwa ɗauko rahoto an biyo ka?
To alhamdulillahi, wannan magana da kai ita ta tunatar da ni wani al'amari da ya faru a lokacin ina ɗauko rahoto, ina shirin Taskar Labarai. Akwai wata rigima da aka taɓa yi ta 'yan sara suka zan ce ne ko 'yan daba, musamman a nan wani guri da ya yi ƙaurin suna ana ce masa Hauran Island. Muna zaune sai Maryam Babayaro take cewa da ni, "Abubakar, akwai wani abu yanzu da ake cewa ya faru a nan Hauran Island. Da Allah akwai midget a wajenka, wato na'urar ɗaukan magana?" Sai ni ce eh. Ta ce da Allah sauri garzaya, ba ma sai ka tafi da babur ba, lokacin babur ne da ni. Sai ce taka a ƙasa tunda babu nisa tsakanin gidan rediyo da wajen. Sai na tafi. To ashe a lokacin na taka sawun ɓarawo. Wallahi abin bai daɗe da faruwa ba, Akwai abokin aikina da yake gidan Radio Freedom, Nasir Salisu Zango. Ya je gurin shi ma ya ɗauko irin wannan report ɗin. Ashe har sun sare shi a ka. Ya bar wajen ba da daɗewa ba, ni kuma sai na je gurin. Na je, to kafin na je dama a tsari namu na ɗauko report da waye da sauransu, sai ka karanci guri tukuna kafin ma ka shiga gurin, musamman irin wannan hatsarin. Na fara tsayawa a gefe ina kallon me yake gudana, me yake kawowa, waye ma wanda zan laluba in cafke shi, mu koma gefe na ɗauki maganarsa in tambaye shi abubuwan da yake faruwa. To a wannan tsayuwar da nake a gefe, ashe wani ya san ni ya gane ni. Sai yake nuna ni yake cewa ga wani can ɗan taskar labarai ne. Ai ko kanka ce me wannan, ni dai na ji an ce kawai ɗan taskar labarai ne. Ina jin wannan wallahi sai na ji an kawo min sara ta sama. Ina ɗaga kaina sai na ga ashe barandami ne aka kawo min sara ta ka. Sai na sunkuya, ina sunkuyawa sai ya sari gini. Ni kuma ganin wannan wallahi takalma na ma a nan na bar su na ranta a nakare. Ban tsaya ko ina ba ku sai a bakin gidan rediyo ina ta haki, ina ba da labarin ga abin da ya faru. To a rayuwata kusan wannan shine wani babban ƙalubale da zan iya cewa ya taɓa faruwa a tare da ni, musamman shiga hatsari a aikin jarida. To sai kuma wasu 'yan ƙanana ƙanana waɗanda ba zan iya cewa da su hatsari ba ne, abu ne na al'ajabi ko kuma na ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushin kamar yadda muke faɗa a cikin shirin, shine irin abubuwan da ya faru. Domin a nan dai unguwar Ƙofar Nasarawa akwai wani bawan Allah wanda kusan shekara da shekaru, aƙalla ya fi shekara 50 a raye. Yadda yake haka yake, haka Allah ya halicce shi, haka kuma yake, kuma ba tafiya yake ba, a naɗe yake. Wato sai ake tunanin cewar ai ɗan ruwa ne. Ya ta yaya aka yi aka gane ɗan ruwa ne?
Ba mutum ba ne.
Ba mutum ba ne. Ana ɗaukarsa a kura a wheelbarrow, a je a ajiye shi a bakin Ƙofar Nasarawa su nemi sadaka ko taimako ko wane ne. A haka dai a bincikensu da lalibansu har suka gano cewa ai yaron nan da aka haife shi ma fa ba fa mutum ba ne, aljani ne, ɗan ruwa ne, amma haka ya fito a siffan mutum yake wahalar da iyayensa da waye da sauransu a wajen wanda suka je magani. To nan da ni aka dinga wahalar zuwa wajen mai magani, ana ta samun report, yaron shi ba magana yake ba, ko da yake ba za a ce masa yaro ba tunda ya wuce shekara 50 a raye. To ƙarshe dai saboda tausayawa da wahalar da iyayensa suke yi, wallahi akwai daga ƙarshe da ni aka je gurin a nan hanyar Dawakin Kudu wani gari. Shi mai maganin ya ce to a ranar dama ya ba da labarin ƙarshe, ya ce idan har suna so su tabbatar da ɗan ruwa ne sun haƙura za su yi sacrificing na wannan yaron na, wato za su sallama shi su haƙura da shi. Suka ce eh sun yarda. Ya ce ya sa rana, ya ce to a zo wata Laraba. Aka zo da yaron aka tafi bakin ruwa, ya yi abin da zai yi kuma ya ce to a ajiye yaron a bakin ruwa. Wallahi dai nake gaya ma a gabana wannan al'amari ya faru, ya yi abin da zai yi, yaron nan da kansa da a nannaɗan da yake a nannaɗe kawai sai ya shige ya tafi cikin ruwan nan. Shi kenan rasa shi da aka yi har yau har kwanan gobe ba a ƙara jin ɗuriyar wannan yaro ba. To ni kuma tausaya wa iyayensa, musamman mahaifiyarsa da ta sha wahalarsa tun da ta haife shi har zuwa sama da shekara 50 ɗin nan, shine abin da ya taɓa bani tausayi ni dai a tsari na aikin jarida da nake na zuwa ɗauko reports, musamman a Taskar Labarai.
Me ya fi burge ka a aikin?
To abin da ya fi burge ni, wato wani abu ne da ya faru kusan guda ɗaya ne wanda bai huce biyu ba. Na farko akwai wata yarinya cikin dare. Ma'ana abin da ya sa na ce ma cikin dare, saboda shirin namu na Taskar Labarai mukan kai har kusan ƙarfe 9 na dare wani lokacin ba mu kammala ba. Bayan isha kimanin ƙarfe 8 aka kawo mana wata yarinya, budurwa ce bata wuce shekara 20 ba. Tana ta kuka ba a cikin hayyacinta ba, an tsince ta a wajen diga ta wajen tashan motocin nan a Kano Line. To a lokacin muka rasa ya zami da yarinya, su kuma waɗanda suka tsinto sai suka kawo mana ita suka ajiye suka tafi.
Ga gidan rediyo.
Ga gidan rediyo, mu za mu san yadda za mu yi da yarinya. Muka kira hukumar Hisba. A lokacin hukumar Hisba suka ce to ai su duk waɗanda za su yi wannan abin sun riga sun tashi, dare ya yi. To ita ma Maryam Babayaro da Sira Matu Inuwa ya kasai a lokacin su Amina ya Hayadin, aka rasa wa zai ɗauki yarinyar nan a tafi da ita.
To ashe yarinyar na lokacin da muke mata interview, ni aka haɗa ni da ita ma ne mata interview. Ashe lokacin da nake mata interview ba a cikin hayyacinta take ba. Tana cikin ashe aljanu ne. To a lokacin sai na ce to ni bari in yi wa mahaifiyata waya in ji idan za ta iya riƙe mana ita, ta riƙe mana ita zuwa washe gari. Wallahi mahaifiyata ta amince, muka ɗauki motar gidan rediyo, muka ɗauki yarinya, muka je aka kai wa mahaifiyata ta ajiye ta. Inda ni ba tare muke da mahaifiyata ba, gidanta daban. Washe gari da safe sai na je na ce to da motar gidan rediyo a ba mu yarinya mu koma mu je mu kai ta Hisba, domin Hisba mu danƙa musu yarinya su ci gaba da bincikensu. Ai a lokacin yarinya sai ta tubure, sai ta ce ai ita babu inda fa za ta je.
To.
Ita ta ga gidan zama wajen mahaifiyata.
To fa.
Sai na ce to ke gwaggo ai kin sami ya kenan, Allah ya kawo miki ita daga sama. To haka dai muka je muka ɗauko jami'an Hisba, muka zo aka yi mata dabara, aka je aka kai ta, aka yi mata bincike da tambayoyi. Wallahi sai aka gane yarinyar nan ashe daga Misau take, can jihar Bauchi. Ta ce ita yarinya ba za ta koma ba, ita fa a nan gidan mahaifiyata za ta zauna. To sai aka yi sa'a mijin yayarta shine kwamandan Hisba na Misau, ƙaramar hukumar Misau nan jihar Bauchi. To aka dinga yi mata dabara dai, aka dinga yi mata wayo, aka samu contact da su har suka sa rana suka zo. To ƙarshe dai wallahi sai da rigima da wane ne da sauransu da dabara aka ɗauke ta da mahaifiyata, aka haɗa su, aka ce to ai zuwa za a yi a kwaso kayanta daga can Misau a taho nan Kano su dawo, tun da dai ita a nan take so ta zauna.
Su dawo.
To wallahi haka aka tafi da mahaifiyar tawa Har Misau.
Har Misau.
Can aka je aka ƙyale ta, aka mata dabara, mahaifiyata ta fita, aka ɗauko ta aka dawo da ita Kano, ita mahaifiyata. Ita yarinyar aka bar ta a can. To in taƙaice ma dai labari, kusan har zuwa yanzu wallahi zumunci ya haɗa mu da waɗannan mutane.
Allah sarki.
Ana gaisawa kuma ai zuwa yanzu da nake ma magana, ita wannan yarinya ma har an mata aure har ta haihu. Amma ana ci gaba da zumunci. To ni babu abin da ya fi burge ni abu na farko irin wannan al'amari.
Akwai abin da ya taɓa ɓata maka rai a cikin aikin?
Gaskiya babu. Ina zaune da kowa lafiya ƙalau. Ba ko da ɓacin rai sai dai yanayin aiki na yau da gobe. Amma dai wani abu da zan ajiye a zuciyata in ce ya taɓa ɓata min rai a cikin aikin jarida, babu shi.
To, akwai 'yan jaridu da suke tasowa a yanzu irinmu da waɗanda suke gabanmu.
Gaskiya ne.
Wata shawara za a bamu?
To shawarar da zan iya bayarwa musamman ga su 'yan jaridu masu tasowa.
Ga ma ai.
To masu gadonmu, domin mu tamu ta taho gangara.
A ina.
Abin da zan iya cewa a yi haƙuri shine abu na farko. Sannan a yi gaskiya, sannan kuma a jajirce. Ba na mantawa waɗannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da mahaifiyata ta ɗora ni a kansu har na kawo wannan matsayin da nake kai a yanzu. Domin a tarihin gidan rediyon jihar Kano da aka ƙirƙiri gidan rediyon tun ina jin 1940 wani abu har zuwa yanzu da muke 2020, shekara ta 2020, babu wanda ya ajiye wani tarihi, ba wai yabon kai nake ba, kamar yadda na ajiye musamman a wakilai da ake turawa gidajen hukuma. Ma'ana akwai wakilin gidan sarki, majalisa, ofishin mataimakin gwamna da gidan gwamna. To ina jin a yadda ake ban labari, babu wani wakili da aka taɓa turawa ya yi daɗewa da jajircewar aiki kamar ni. Domin yau ina tabbatar maka da cewar shekara ta 2011 zuwa yanzu, shekara 9 kenan, ina a matsayin wakili na gidan rediyon jihar Kano a ofishin mataimakin gwamna. Inda daga baya bayan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamna a shekara ta 2015, mataimakin gwamna a wancan lokacin Professor Hafizu Abubakar ya ce wa gwamna ya taimaka ya bar masa ni, yana so ya aiki da ni. Muka yi aiki na tsawon shekara 2 kafin ya sauka ya yi murabus daga mataimakin gwamna. Yana yin murabus sai shi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce to ai dama ma'aikaci na ne, dawo kusa da ni. Na sake dawowa kusa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muka ci gaba da aiki da shi har aka kawo lokacin zaɓe shekara ta 2019. Wanda daga shekara ta 2019 ne kuma.
Sai Allah ya sa ya ce to ga wani muƙami riƙe min domin ka taimaka min a tafiyar gwamnati na. Shi ne bani muƙamin mai bashi shawara, babban mai taimaka masa na musamman akan kafafen yaɗa labarai da muke da su na rediyo da talabijin. To idan har kusan mutum zai riƙe gaskiya, ya jajirce, ya kuma yi haƙuri, to a zahirin gaskiya a aikin jarida ana buƙatar wannan. Idan ka riƙe wannan, to za ka samu ci gaba kamar yadda ni nake ganin ci gaban da na samu a tafiyar aikin jaridar har zuwa wannan lokaci da muke ciki.
To masha Allah. Ga kaɗan cikin gida ne kai. Mujallar Matashiya ta cika shekara 4. Menene saƙonka?
To alhamdulillahi, a kowane lokaci idan na ga mujallar Matashiya ko kuma na kalli labarai ko wani shiri da ake gabatarwa a mujallar Matashiya, farin ciki yana shiga zuciyata wanda ba shi da misali. Ba komai ba sai dai ganin cewar farkon mujallar Matashiya da ni aka fara shimfiɗar samar da ita har ta kawo irin wannan lokaci da ta kawo. Duk da dai cewar gudunmuwar da nake bayarwa ba wata gudunmuwa ce ta a zo a gani ba, muna da gefe a rakaɓa muke ba da shawara idan an buƙaci mu ba da shawarar. To amma wannan farin ciki baya misaltuwa a tare da ni idan na ga an gabatar da wani abu a cikin mujallar Matashiya. Ina farin ciki, ina kuma taya mu murna har da ni na cika shekara 4 da samun mujallar Matashiya. Kuma mujallar Matashiya mujalla ce da ta taso a kwanan nan, amma a yanzu kusan ma iya cewa za ta yi gogayya kafaɗa da kafaɗa da bugun ƙirji da sauran mujalla da muke da su ko kafafen yaɗa labarai da muke da su waɗanda suka fi shekara 50 a wajen gogewa da yaɗa shirye-shirye da gabatar da dukkan abubuwan da ya kamata a gabatar wanda al'umma za su gamsu da shi. Ina taya ta murna da cika shekara 4 da kafuwa, da fatan Ubangiji Allah kuma ya nuna mana shekaru ninkin ba ninkin na ci gaba da gudanar da al'amuran mujallar Matashiya.
To muna godiya sosai da fatan wato wannan dai kusan a iya cewa shimfiɗa ce a cikin wannan shiri kamar yadda kuka ji, wato tattaunawa muka yi da wato Alhaji Abubakar Balarabe Ƙofar Na'isa, a babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano akan kafafen yaɗa labarai ta cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani shi ma ɗan cikin gidan ne a kusa, kuma kamar yadda na faɗa muku kamar shimfiɗa ce, a lokaci nan gaba insha Allahu za mu ƙara gayyato shi domin abubuwan suna da wato suna da yawa, a wasu ya gutsuro daga ciki ya bayyana muku a cikin wannan shiri. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallonmu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaba muna muku fatan alkhairi, kuma ina godiya da wannan tattaunawa da aka yi da ni. Kuma a shirye muke a kowane lokaci kamar yadda Abubakar ya faɗa, za mu ci gaba da ba da gudunmawa da gabatar muku da dukkan abin da ya kamata mu gabatar wanda zai kawo ƙaruwa da ci gaba da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a tsakaninmu baki ɗaya. Ne mana fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda ya sallama a gare ku, Abubakar Balaraba Ƙofar Na'isa kenan takwara. A madadin wanda ya sada mu da ku, Ahmad Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.